So, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Batun yarinyar nan Nasiba da ta rasu. To, mun yi ƙoƙari mu samu contact ɗinsu, ba mu samu ba, da yake kuma ba su da waya a hannunsu. Kuma akwai yanda Allah yake abin shi. So we are on our way yanzu.
Akwai nan ba wannan nan nan.
Slow down, slow down. Akwai motoci da yawa a baya. Amma ka yi tambaya. Tashan Kadiri Youth Development, ka yi tambaya.
Eh?
So we are on our way yanzu, muna ta ƙoƙari mu yi tambaya mu ji. Da muka duba file na asibiti, all what we could get is sunan garinsu da suke. So muna nan muna ta tambaya yadda za mu samu. Gashi na kwana din za mu yi. So za mu samu mu je har garin, akwai haƙƙinta da yake akan mu, muna so mu sauke wannan nauyin da bi iznillahi ta'ala, insha Allah. So I'll keep you guys update for now don kan length ɗin yayi yawa.
Distinguished Senator representing Osun West.
So we are on our way. Ko nan za mu tsaya ne mu tambaya ne?
A ga inda ya kamata.
A'a, ta riga Fulani ne. Ai Fulani ne su. Fulani sosai kamar irin wa'annan. Mu tambaya.
An ce zama wuce Janguza ba. Ai garki.
A'a, kai dai mu tambaya.
Ba ka tambaya.
Mu ce da Allah akwai wata yarinya Nasiba da ta rasu. Sai mu yi tambaya a nan, mu dan tsaya mu dan yi tambaya. Bari sai na ka sani ce mace za su fi.
Biyo ki ko?
A ka biyo ni mana. Yanzu muna son mu dan yi tambaya a nan mu ji ko nan da muke mun san gane sai mu Fulani ne su sosai haka. In mace da musu tambaya za su fi ansa. Bari mu ɗan dudduba. So ba mu yi sa'a a nan ba, sun ce sai mun ƙara yin gaba sosai za mu samu ainihin garin da muke nema. Ba contact, ba any contact da za mu yi, it's just the name of the area that we know. We'll try our best to, iska ya yi yawa da kuma yawa sannu. Try our best to make sure that we get the area, insha Allah. Mu je, mu je. Kana ji na, Boda Sani?
Eh.
Alal misali yanzu a ce prison ɗin nan ta fara aiki.
Eh.
Ka ganta da a ce ta fara aiki.
Eh.
Wannan prison ɗin da aka gina. Kawai yanzu tunda na ga kaman wannan ɗin shi bai da tsayi sosai.
Eh.
Haka na kawai in ɗaga ka kawai sai in cilla ka.
Eh.
In cilla ka ciki.
Eh.
Me aka yi kenan?
Yau.
Shi kenan? Labari ya sha bamban kenan?
Ihu zan sa kai.
Ya zama ɗan prison.
A ce ya haka in ce aljani ne.
Aljan da ya kawo ka.
Yi mana.
Shi kenan ba ko? Ba abin da za mu iya ce da ba za su yarda da mu.
Mana amma za an kashe kuɗi.
Sai an kashe kuɗi.
Eh, na ma Najeriya ce.
A ai wacce katanga a nan ne inda masu
Ah. Eh, waccan ba.
Waccan
Dama katanga biya ke yayi. Shi kaɗai.
To yanzu hanya ya rabu kashi biyu, ba mu san ina za mu yi ba. Ko mu yi dama ko mu yi hagu. So mun tsaya junction, yanzu za mu tsayar da mutum. Salamu alaikum. Ina da Allah dan garke. Yan garki. Baba, dariya kake yi? Yan eh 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 nan inda ka fito da nan. Eh. To shi kenan, mun gode baba. Baba yana mun dariya dan ban iya pronouncing din sunan garin da kyau ba. Ya san. Eh, yana da dariya da kwantawa fa. Ta ai ba mu san sunan bane ba, shi yasa.
Ɗan garki.
So we are on our way dai, insha Allah. Mun gode baba. An ce dama za mu yi. So we are on our way. Haka abin da ya tsorata ni, wai muna zuwa kuma aka ce yan garke. Kun ga yan garke guda ɗaya nan. Ga yan garke guda biyu nan. Ga yan garke na uku nan. To sai aka ce wannan ka ce za mu yi? Nan ka ce za mu yi? To mun gode. To ashe hanya ya rabu kashi uku. To Allah ya ba mu sa, Allah ya sa daidai muka yi, insha Allah.
Sa daidai muka yi.
Ya ga wata mata shi mai ta binta. Ta binta. Ta ce kaza kaza. Kai ba za ka iya da ne ba ta na shi soyayya ba wani magana iyawa ko girma. Kawai amana ne da yadda da juna.
Salamu alaikum. Ina kwana? Dala gidan su Nasiba da aka yi rasuwa muke tambaya.
Eh, to ku koma baya.
Eh.
Kin ga wannan nan, ga gidan nan.
Can gidan? Inda a dai tsawon ne yake?
Eh.
Okay.
Wallahi nan gidan ne.
To mun gode.
Nan gidan ne.
To alhamdulillahi mun samu gidan. Sun ce mu koma baya, mun dan fara wucewa suka ce mu koma baya. Alhamdulillahi ba mu bata ba. Allah ya taimake mu sosai da yake abu da muka zo yi aikin lada ne. Ubangiji Allah kuma ya ji kanta ya gafarta mata. Alhamdulillahi. Gashi mun zo garin. Za mu juya. Ga kuka. Bishiyan. Wannan in za a sayar da ai ba ƙaramin kuɗi za a samu ba. Kukan nan. Wannan miyan kuka. Gashi nan. Ga mu nan mun zo gidan su Nasiba mun ƙaraso. Alhamdulillahi. Wallahi ba ƙaramin abu bane ba ka sauke nauyin da ke kanka. Ina ne wajen a daidaita?
Gaban ne ga inda mutane suke zaune can. Amma za a iya tsayar da mota nan.
Eh, za a je can wajen inuwan can ka faka sai ka wannan gashi nan ma ana zama makoki ga mutane na a zaune. Yi gaba ko ka gyara fakin. Nan ne gidan su Nasiba wacce ta rasu a asibitin Aminu Kano ko? Ubangiji Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Yawwa. Kungiya ce ta Today's Life Foundation, ƙungiya ce take zaman kanta wajen tallafa da taimakawa mutane. Akwai lokacin da muka shiga asibitin kwana 3 ko 4 da suka wuce, sai yawwa to za mu kai ƙoƙari da mu ɗan biya kuɗin maganin ta da to sai muka zo muka koma jiya kenan, sai aka ce mana ai Allah ya mata rasuwa shekaran jiya da dare. To sai muka ce to in Allah ya yarda za mu iyakaci ƙoƙarin mu ƙara so mu zo har garin naku. To amma da yake mun ta ƙoƙarin mu samu number waya, ba number waya, sai sunan da garin da ta ajiye ta wanda to sunan kaɗai ne muka yi da shi muka yi ta bi, muka yi ta bi har muka ƙara sunan garin. Eh wallahi wai ba number waya, ba samu number waya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa. Yawwa. Ina wunin ku? Ya haƙuri. Allah ya ji kanki. Assalamu alaikum.
Wanda ta taimaka ɗin nan ke asibiti shi ne suka shigo yanzu.
Ina kwanan ku?
Ya gajiya? Allah ya sa albarka. An gode, an gode, Allah shi albarka, Ubangiji ya raya zuri'a. Allah ya sa albarka. Allah ya ƙara arziki. Mun gode. Sai kika zo kika duba kika
Za ka kira mun Jibrin.
Dale na baban. To ka dan shigo da Allah.
Wato shigo sai.
Ita Amina ta zo nan.
Shiga je bye bye network. Kai sauri. Ai ba a sa lamba ba, a nan ake trace ɗinta, ai ba ku sa lamba waya ba. Muka duba muka ce to wai sai ita matron ɗin take cewa ai kin ce kuna Janguza lambu. Kusa da lambu. Muka ce lambu, sai muka sake duba, muka duba, muka ga an sa ko yan girke ne ko Yan garki.
Yan garki. Yan garki.
Sai muka ce to shikenan, in dai muka ce Janguza yan garki lambu, to kalma uku nan shi muka riƙe, da shi muka yi ta biya, da shi muke ta wucewa, da har muka iso nan wajen.
Wallahi da kuka ce yan garki ai za a kawo.
Eh, muna so mu san takamaiman ma me ya same ta.
Eh,
Da an ce ko magani ne ta sha ne ko
Wai haka suka ce wai wani wai maganin wai aka ba muka ba
Su dai
Kuma haka ne, amma
ne.
A lokacin da na je muke tsaye da wannan likita ta ƙaura ɗin nan, wannan gajeriya, wannan yaran, sai take tambaya, take cewa wai a tunanin da suke, awon da suke, akwai magungunan da aka bata.
Ina za ku shigo?
Idan ya haƙuri da Allah. Yawa dan minti 2. Yawa dan Allah da Annabi ku tabbatar cewa magungunan da za ku dinga ba 'ya'yanku ko wanda za ku dinga sha ya zama magani mai kyau na asibiti inda hali. Kuma inda hali kar ku siyo magani kai tsaye ku ba wa yaro ko yarinya ba tare da likita ne ya ce muku ku bayar ba. Dan in ana shan magani guda ɗaya kika ba da guda biyu, wannan abin da ya samu Nasiba zai iya samuwa. Ko babba ne, ba wai ƙananan yara ba ne ba. Kwanakin baya ɗana wallahi shi ma wani magani ya sha, in kika ga shalitta shiga baki ɗaya canzawa ta yi.
Ita ma wannan ɗin daga ƙarshe.
To wallahi kafin ka ce mai mun kai ta na asibiti, mun je can an so an yi mata allura, an ɗauke abin daga cikin jinin shi. To kin ga naka abin yake, akwai wani magani ana ce mai Septrin.
Muka ce mu ba
In aka sha maganin nan.
Suka ce sai suka ce kyanda ce.
Wakila wannan
A asibitin Murtala fa kenan. Ai bata zo da wa'annan kuraje daga asibitin Murtala aka zo. Sai suka ce kyanda.
Tabbatarwa ana kula da shi.
To ai kin san
Akwai dan kuɗi da muka tara da muke son mu ba ku, abin da ya sa muka je asibiti kenan.
Allah sarki.
To kuma da muka je ba mu same ku ba, da yake mun yi niyya, kuma mutane sun yi niyya su taimaka a
Kuwa ai taimako yana da daɗi.
Yawa shi yasa muka ce to haƙƙin ku ne a kanmu. Dole dole duk inda za mu neme ku za mu nema. Za mu yi iyakaci gwagwadon mu tabbatar cewa mun neme ku mun sauke haƙƙin nan. Amma in ba mu same ku ba to sai mu samu mai sadaka da shi. Amma kuma mun ce sai mun yi tabbatar cewa mun yi duk inda za mu je mu ga, in muka je muka dawo muka ga cewa ba hali, to sai mu san me za mu yi da kuɗi. Amma tunda Allah ya sa har muka same ku, to gashi.
To Allah ya karɓa. Allah ya karɓa. Allah ya karɓa. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya karɓa. Allah ya karɓa.
An gode hajiya. Allah shi albarka.
Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri.
Na gaya masa ina zuwa godiya.
Haƙƙin ku ne akan mu kuma ya zama mana dole mu sauke. Muka ce bari mu biyo ku hannu mu sauke wannan haƙƙi. Ita kuma Ubangiji Allah ya ji kanta, kuma sai ku kula nan gaba. Dan Allah ko kun ga wani zai yi irin haka ku ce kar ku yi, kuma ga abin da ya same mu. A samu likita ya rubuta magani. In aka sai magani a tabbatar an duba lokacin lallacewar maganin, bai kai ba ga ya lalace ba ko
Hakan tana haddasar da haka.
Yawwa, Ubangiji Allah ya ji kanta. Yawwa, akwai ɗan wasu kaya da muka kawo.
Mun gode.
Yawwa, akwai wasu kaya da muka kawo za mu ɗan rabar a wa yara ne, ban sani ba.
Allah.
Eh, su zo su bi layi.
Hajiya, Allah ya saka da alkhairi.
To this Life Foundation.
Ɗan gyara mu gani. Ɗan gyara. Ina zo.
Wannan zai mata. Ko da ka kawai duk ka su yi ɗauka suke. Duk wanda aka waye waje waje kawai tafiya sa harkarsa.
Ga wasu ba, ga kin ga wata nan ma.
Ko kai, koma ba, koma ba, koma can fa. Kullum koma haka tukuna, koma haka tukuna. Masha Allah. Eh.
Zo ga wani, bari in ƙara miki.
Kuɗan zai haka tukuna baya fa, ku dakata haka, kun kuka shigo gurin ba za su yi wannan ba.
Yan ba layi.
Ga kiran ku. Duk wanda aka ba su koma ku yi guda.
Su tsaya ba aka ce. Tsaya a layin da aka ce.
Ai ka san in ba su tsaya a layin ba, wasu koma za su yi layi su kuma hawa.
In suka tsaya su koma, wanda aka ba ya sai su layi daban ko.
Me wasu kake gani? Ai iya.
Yara za a ba. Duk wannan jakunkuna. Bishiya baya, bishiya baya. Yana bada jaka, kai kana bada kayayyakin nan.
Kai, buɗa nan. Kai, ina kuke tafiya ne? Ke ta fita daga can, koma gefe da kaya ka bar mu. To Allah. Ai akwai sauran wasu jarirai sun zo yanzu.
Ya ki zaki wani gurin da na aka kira miki jami. Ba ki wani a je makaranta ba. Ko?
A bari.
A ina ne ake koyar da matan?
Inda kuka yi tambaya. Inda kuka yi tambaya kuke da aka sako ku a hanya. Eh, a nan gurin a nan jiya. To shi ne ma na kawo aka ce a ni nake na hango maka.
Dama tambaya suka inda ta ce mu je makaranta ku taho.
Kai, dan Allah ku matsa daga koma baya.
Ba fara ko ba ke yi ba nan magana ce. An gama.
Muna neman taimakon tallafin makaranta ne. A gina mana ko gini ko kwano ko zinc, duk dai abin da Allah ya sa muna.
Wane gari ne nan?
Nan 'Yan Garki.
Ina kenan?
Ƙaramar hukumar Tofa.
Me yake faruwa?
Abin da yake faruwa, taimakon makaranta
Yanzu makarantar naku, yanzu makarantar naku, in ana ruwan sama ya kuke yi?
Ya ba ma yi.
Ba kwa yin Sanda aka yi ruwan sama?
Ba ma. Ba a yi.
Shikenan, abin da taimakon da suke nema, ko a yi musu ɗan gini ko kuma a sa musu zinc, a rufa musu da katako da zinc. Ko da muka taho, abin da ya fara bani sha'awa a garin nan shine na ga iyaye mata da leda a hannunsu da takardun makaranta a hannunsu. To ga malamar su nan. Wannan mata, she deserves some accolades. Ubangiji Allah saka miki da alkhairi. Kuma in Allah da za mu kai kukan ku da inda muke tunanin kuma za a ji kukan, za a zo kuma a taimaka muku. So yawancin su na ji daɗi na ga. Don haka wannan abu da ta yi ɗin nan, gaskiya ba abin da za a iya ce mata, Ubangiji Allah ya saka mata da alheri. Don da na gani ce wallahi takardu ne a hannunsu, kai wallahi daga islamiyya, daga makaranta suke, abin ya burge ni sosai. Wallahi abin ya burge ni sosai. At least da ilimin nan da yana da muhimmanci. Ko addinin ma za ka yi, dole sai kana da ilimin addini sannan za ka iya addinin ka cikin jin daɗi. Allah ya saka miki da alheri, kuma muna sa rai in Allah ya da za ku samu taimakon da kuke nema. Ita kuma Nasiba, Ubangiji Allah ya ji kanta. Da Allah ayi mana addu'a. Yau albarkacin ta kuke ci yau. Yauwa. Sai Allah nabi karim da Allah.
Ai ƙasa, ai ƙasa, ai ƙasa. Ai ƙasa.
Allah ya kanta.
Amin.
Iyayenta Allah ya ba su haƙuri.
Amin.
Ya mata kusuwar lawo kafa uku.
Kul wallahu kafa uku. Falaki da Nasi.
Allah ya kare kowa. Sharrin da yake ciki Allah ya haɗa kowa. Ita wannan baiwa Allah da take wannan taimako, Allah ya kara buɗa mata. Allah ya tsare ta da idan makiya da masharanta. Allah ya yawaita arzikinta. Dukkan mu nan Allah ya kara mana arziki da wadata. Yawa. Cika da Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Ya kawo damuna mai
Amin.
Muna buƙatar taimakon rijiya domin a masallacin Juma'a.
Rijiya ka ce fa in haka ba ruwa. Ka yi magana ka ce borehole.
Eh, muna buƙatar ruwa a wurin a masallacin mu saboda muna da ƙarancin sa a wurin, sai mun kawo wani lokacin ranar Juma'a daga wani gurin muke samun gudanar da ibada da ya kamata. Da shi ne buƙatar mu, a taimaka bisa taimakon da Allah ya nufa kuke yi. Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara muku ɗaukaka da mazaƙa baki na arzikin Allah. Allah ya taimaka, Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri. Na gode.
Allah ya ba da lafiya. Allah ya ba da lafiya.